Ɗaukar lita 60,000 a wani yunƙuri na daƙile haɗarin da wannan aikin da koki haddasawa, musamman lura da yadda a baya-bayan nan aka yi ta samun gobarar tankar mai da a jumlace ta haddasa asarar rayukan mutane 493, musamman a jihohin Jigawa da Neja, inda hukumar ke cewa tana duba yiwuwar bayar da damar safarar man ga tankokin da ke iya dakon lita 45,000 kaɗai. Babban daraktan rundunar tsaron farin kaya ta DSS a Najeriya, Mr. Oluwatosin, ya nemi tilastawa waɗanda suka kammala jami'o'i ko sauran manyan makarantu da daraja ta ɗaya shiga aiki a cikin rundunar don bayar da gudunmawar da ta kamata wajen bunƙasa ta. Ajayi da ke wannan batu yayin wani taron ƙarawa juna sani a cibiyar bincike da tabbatar da zaman lafiya ta Jami'ar Ilorin a jihar Kwara, ya ce shigar zakakurai hukumar zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa ayyukanta. Shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya yi umarnin fara bincike don zaƙulo tarin ma'aikatan bogi a ma'aikatu da ɓangarorin gwamnatin ƙasar, bayan gano aƙalla ma'aikata 81,000 da ake zargin kasancewarsu na bogi. Shugaban ya ce wajibi ne a gudanar da bincike don gano ƙarin mutanen da ke cikin tsarin biya ba tare da kasancewarsu a zahiri ba. 'Yan tawayen Mali na ƙungiyar FLA sun sanar da kakkaɓo wani jirgi marar matuƙi mallakin sojin ƙasar a yankin Kidal mai fama da tarin ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Kuda yake har yanzu sojin ƙasar ba su tabbatar da faruwar lamarin ba, wanda ke matsayin ƙari kan jirgin shalkwafta mallakin sojin ƙasar da ta farko 'yan tawayen na Tuareg suka kakkaɓo a yankin Teslit ranar Talatar da ta gabata. Ƙasashen Faransa da Senegal sun sanar da wato kafa wata hukuma ta musamman da za ta tsara aikin ficewar sojin Paris daga ƙasar ta Senegal daga nan zuwa ƙarshen shekara. Sanar da ma'aikatar wajen ƙasashen biyu suka fitar ce ke sanar da wannan shiri, wanda ke zuwa bayan tun farkon wato watan Agustan shekarar ta gabata shugaba Basiru Diomaye Faye ya bayyana cewa wajibi ne a kulle dukkanin sansanonin ƙasashen ƙetare da ke wannan ƙasa ta yammacin Afirka, ciki har da Faransa da ta yi musu mulkin mallaka. To a nan ma dai Faransar na shirin miƙa sansanin sojin ta ƙwaya ɗaya tal da ke Ivory Coast ga mahukuntan ƙasar ta yammacin Afirka nan da kwanaki kalilan da ke zuwa, a wani yanayi da dukkanin ƙasashen biyu ke cewa akwai tattaunawar fahimta da kuma mutunta juna a tsarin na janye dakarun. A farkon watan Disamban bara ne shugaba Alassane Ouattara ya bi sahun ƙasashen yammacin na Afirka wajen sanar da shirin korar sojin da uwar goyon su Faransa, wanda ya sanya fara sanar da shirin damƙa sansanin sojin nata ga mahukuntan na Abidjan. Ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta ce har yanzu akwai shirin samar da sansanin sojin Rasha a ƙasar, duk da cewa an ɗauki shekaru kawo yanzu tun baya da ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da wannan sansani. Tun a ƙarƙashin shugabancin Umar al-Bashir ne Sudan da Rasha suka sanya hannu kan yarjejeniyar ta samar da sansani, sai dai bayan hamɓarar da gwamnatinsa tattaunawa kan samar da sansanin ta tsaya. Sai dai ministan wajen Sudan na yanzu Ali Yusuf Sharif, yayin wata tattaunawa a jiya Laraba, ya ce akwai sauye-sauye da ake shirin yi gabanin kafa wannan sansani. Ƙungiyar Hamas da ke jagorancin yankin Gaza a Falastinu ta sanar da cewa za ta ci gaba da mutunta matakan da aka cimma a yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakaninta da Isra'ila kamar yadda aka tsara, a wani yanayi da ƙasashen da ke shiga tsakani ke ci gaba da lallaba ɓangarorin biyu cike da fatan ɗorewar yarjejeniyar. Kafin yanzu Hamas ta zargi Isra'ila da karya ƙa'idojin da yarjejeniyar ta kunsa bayan hare-haren da ta ci gaba da kaiwa, lamarin da ya sanya ƙungiyar sanar da shirin dakatar da musayar fursunonin gabanin sake shiga tsakanin ƙasashen da kuma barazanar Donald Trump na Amurka da ke cewa yankin zai gamu da bala'i. Wasu bayanai da sashen leƙen asirin Amurka ya tattara sun nuna yiwuwar Isra'ila ta kai wa Iran jerin hare-hare a tsakiyar shekarar nan, wanda kuma kai tsaye za ta nufaci cibiyar nukiliyar ƙasar a hare-haren da bayanan ke cewa ko shakka babu za su yi illa ga shirin Tehran na mallakar makamin nukiliya. Bayanan, wanda jaridar Washington Post da ake wallafawa a Amurka ta fitar, ta kafa hujja da jerin rahotanni daga sassan sashen leƙen asirin ƙasar da ke tabbatar da hakan, wanda ta ce ko shakka Babu matakin zai sake ta'azzara matsalolin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Akalla mutane 15 ne suka jikkata a wata mashaya can a birnin Grenoble na kudu maso gabashin Faransa baya da wani da ba a san ko wane ne ba ya jefa gurneti a lokacin da mutane ke tsaka da holewa ya gudu. Kuda yake mahukuntan ƙasar sun ce babu tabbacin harin ya iya kasancewa na ta'addanci. Bayanai sun ce tun farko mutumin ya shiga mashayar Aksahir da ke birnin da misalin ƙarfe 8 na dare, kuma bayan karewa jama'a kallo da yanayin da suke ciki, kawai sai ya jefa musu gurnetin ya gudu. Sai dai yanzu haka jami'an tsaro na neman shi ruwa a jallo don sanin dalilin wannan aika-aika. Labarin tattalin arziki kenan, muna kuma tare da Aisha Shehu Gabara. Barka da shigowa.
Barka da yi, Azima. Za mu fara da batun ministan ilimi na Najeriya, wato Dr. Tunji Alausa, da ya amince da dakatar da aikace-aikacen kwalejin kimiyya a ƙasar na tsawon shekara guda domin tantancewa da inganta waɗanda ake da su, wato masu zaman kansu kenan.
Haka.
Sai dai banda kwalejojin kiwon lafiya, su ba za su fuskanci wannan tarnaƙi na dakatarwa ba, duba da cewa ɓangarorin kiwon lafiya ana shan wahalhalu wajen yin rijista. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren wato hukumar kula da ilimin fasaha da ta ƙasar, Farfesa Idris Bugaje, ya fitar a yau Alhamis a jihar Kaduna da ke Najeriya.
Haka.
A cewar Bugaje, dakatarwa za ta fara aiki ne nan da take. Sai dai kuma wato kwalejojin da ke aka rufe ɗin za su je cibiyoyi ne domin tantancewa. Za kuma a iya buƙatar kuɗi a hannunsu na yin rijista. Kinga kenan za su yi sabuwar rijista.
Sabuwar rijista.
Ya ƙara da cewar makarantun da ke wato kimiyyar da ke jiran amincewa daga minista za su biya naira miliyan 4 domin wato biyan kuɗin gudanarwa kenan. Kinga kenan ma'aikatar ilimi ta sami
kuɗaɗen shiga, wanda kuma dole za su fanshi akan ɗaliban da za su nemi shiga waɗannan makarantu.
Shine babban ƙalubale, tun da dama makarantun masu zaman kansu sun zama na kuɗi ne za a iya cewa. A hannu guda kuma, ɗaya daga cikin hamshakai, wato hamshakan attajiran duniya, Elon Musk, ya ce zai janye aniyarsa ta neman mallakar katafaren kamfanin AI, wato na Open AI, wanda a kan dala biliyan 97.4.
Haka.
Idan har kamfanin ya dakatar da aniyarsa ta rikidewa wato zuwa masana'antar da ta karkata zuwa wajen tara kuɗin shiga. A ranar Litinin ne kin san da ta gabata, Elon Musk tare da haɗin gwiwar wasu shahararrun 'yan kasuwa masu zuba hannun jari suka kaddamar da shirin matakin shari'a don siyan kamfanin bayan zargin wato shugaban kamfanin, wato Sam Altman, da yin watsi da manufar farko da suka gina a kai na bunƙasa fasahar ta AI domin gudanar da kyawawan ayyuka.
Eh, to ai ina ga Aisha, a nan za mu dakatar da ke, muna godiya matuƙa.
Madalla.
RFI.
To ayyukan cibiyoyin kula da tsara wato tsara iyali a faɗin jihar Bauchi sun gurgunce bayan sanarwar dakatar da ayyukan hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Amurka, wato USAID, wadda ke tallafawa ƙasashe da dama. Hukumar ta USAID ɗin dai na gudanar da aikin bayar da tallafi a fannin ayyukan tsara iyali a sassan Najeriya, ciki har da jihar ta Bauchi. Wakilinmu daga wannan jiha, Ibrahim Malam Goji, ya aiko mana da rahoto a kai.
Yara kenan a wani babban gida mai ɗauke da babban iyali a nan Bauchi. Sai dai kuma jagoran wannan iyali, Malam Adamu Balarabe, ya ce tilas ta sanya shi rungumar tsarin iyali, la'akari da yadda iyalansa ke ƙaruwa, ƙarfin tattalin arzikinsa kuma ke raguwa a koyaushe.
Saboda yanzu ka san iyalai sun yawa, kuma kana so ka dan daidaita su yawan iyalai ɗin ta hanyar wannan shi family plan ɗin. To a gaskiya dai yadda tattalin arziki ya tabu ko ana matsalan abin da a ci, wannan abun ya shafi ɓangaren ajihuna da yanayin rayuwa na yau da gobe, wanda hakan yana iya jawo matsala. Amma inda wannan tsarin gaskiya yana taimakawa wajen ganin ka san irin tsarin iyalanka da su tafi akan wato gaba gaba.
Su ma dai matan da ke halartar asibitoci don karɓar magunguna ko shawarwari game da tsara iyali sun shiga damuwa sakamakon matakin na shugaba Trump. Kana sun roƙi gwamnatoci a Najeriya su karɓi wannan aiki don kyautata makomar iyalan ƙasa.
Gaskiya ba mu ji daɗin wani al'amari ba, musamman ma da ya zo a halin da ake ciki na rayuwa.
A yanzu. Abincin da zaka ci ma yana nema ya fi ƙarfinka. 'Ya'yan da kake da su yanzu su ne a gabanka, ka samu dai ilimin na daidai gwargwado a basu, an samu abin da za a dai ci. To yanzu da aka cire wannan tallafi, da wanne ɗaya za a ji?
Tuni dai masharhanta kan harkokin kiwon lafiya suka ɗora laifin shiga wannan yanayi kan gwamnatin ƙasar, inda suka ce ya dace a daina dogara kacokan kan tallafin ƙetare. A cewar Malam Suleiman Mai Jama'a, masharanci kan al'amuran kiwon lafiya a Najeriya.
Gwamnatocinmu sun sake layi ne tun a farko. Kasancewar dan ƙasashen yamma, ko in ce ƙasashen duniya, suna kawo tallafi a wani ɓangare, ba dalili ba ne na ita wato su gwamnatocinmu su naɗa hannu kawai su zuba ido. Gwamnati ya kamata ta maye gurbin bada wannan tallafin. Kuma ina bada shawara, ba kaɗai a iya harkan jinya ba, ko a wani harkoki da ya zama akwai tallafi na ƙasashen Turai, kar gwamnati ta naɗa hannu kawai tana jira sai wannan tallafin.
Tun farko shugaban hukumar kula da ayyukan kiwon lafiya daga tushe na jihar Bauchi, Dr. Rilwanu Muhammad, ya bayyana samun wasiƙar dakatar da ayyukan hukumar ta USAID, yayin da ya ce gwamnatin jihar ta Bauchi ta ƙudiri aniyar ci gaba daga inda hukumar ta USAID ta tsaya.
We only have to pray to see USAID are coming. They wrote a letter officially. The letter is here with me.
Ya ce sai dai mu ci gaba da addu'a kawai don sake dawowar hukumar ta USAID, domin sun rubuto min wasiƙa ga ta anan da suka bayyana dakatar da dukkan ayyukan da ake yi ƙarƙashin hukumar a Najeriya da ɗaukacin ƙasashen duniya. Don haka mu ci gaba da addu'a, domin su suke rarraba magunguna kai tsaye zuwa ga asibitoci.
They are the one that are distributing drugs to our facility. We don't do that. They distribute the drug directly to facility.
Yanzu haka dai hankali ya karkata kan yadda gwamnatoci a Najeriya za su karɓi ayyukan na USAID don kare jama'arsu daga shiga wani yanayi a sakamakon matakin na shugaban ƙasar Amurka. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI.